Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warware.
Sakwarkwacewar al'amura a cikin al'umma alama ce da ke nuna sakwarkwacewar ita kanta wannan al'umma, ta yadda idan ba a samu wata hoɓɓasa ba, wanzuwarta bayan ƙasa ka iya zamowa wani tarihi ko labari da mutanen gaba za su tsinta. Irin wannan ayar tambaya ita ce ta hau kan yankin arewacin Najeriya. Wai anya kuwa wannan yanki zai iya cin galabar ƙalubalen tsaro da yake tunkararsa?
So in ka duba sai ga a gaskiyance kamar a arewa mun samu taɓuwar hankali. Me yasa kullum a cikin masifa muke? Ma tunanin muke gobe idan muka zai za mu samu sauƙi. Goben kuma sai mu samu masifar tafi da jiya. Tunaninmu kuma shine jibi idan mu za mu samu sauƙi. Jibin tana zuwa sai mu samu masifar tafi ta shekaran jiya. Kuma haka muke tafiya kullum, daɗa abin daɗa mamaye meke, daɗa mamaye meke, daɗa mamaye meke, amma ba ma tunanin ta ina a ita shiga rogo.
A dakace mu.
Fitila, fitila, eh, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma.
Jama'a barkanmu da warhaka. Al'ummai dai da dama da suka wanzu a bayan ƙasa sun rayu ne akan wani hadafi ko tsari na rayuwa da ya ba su kariya da tsaro, wanda da shi ne suka iya samun walwala ko ƙarfin tunkarar wani abu da ka iya zamowa ƙalubale a cikin kasantuwarsu a matsayin al'umma guda ɗaya. Domin dauloli da manyan masarautu da suka yi shura a tarihi sun samu ta goma shine ba wai kawai da ƙarfin makamai ko wasu jarumai da suka iya yaƙi ba, ba sai dai sai da suka samu zuciya da kishi da tarbiyyar kasancewarsu al'umma kafin su ɗauki makamin yaƙi. Kuma dunkule wasu waje guda da sanin kansu shine ba su damar iya tunkarar abokan gaba da ke shirin wargaza su ko cin su da yaƙi. Cikin irin wannan ƙalubale na fuskantar abokan gaba, abubuwa guda biyu su ne ma'auni da za a iya ganewa rauni ko gazawar al'umma wajen iya fito na fito da duk wata irin wannan matsala da ka iya tunkaro su. Abu na farko dai shine dunkulewar al'umma waje guda da shirya zukatansu akan sadaukarwa da sanin junansu da kakkaɓe bara gurbinsu da fidda tsari na yada labarai a tsakaninsu da tunkarar matsaloli da murya guda. Na biyunsu kuwa shine samun zaratan jarumai da ingantattun makamai da kwamandojin yaƙi da suka ƙware wajen iya zayyana taswirar yaƙi, suka ƙware wajen iya adana bayanan sirri da amfani da su. Akan irin matsayin da wannan yanki na arewacin Najeriya ya samu kansa, za mu iya cewa cikin waɗannan abubuwa guda biyu da muka zayyana, abu guda ne kawai abin da al'ummar wannan yanki suke da iko da shi, wato dunkule wasu waje guda da sanin kansu da iya shirya zukatansu da kakkaɓe bara gurbinsu. Kasancewar ba su da iko ko dama akan irin jarumai ko kayan yaƙi da za su iya amfani da shi wajen kare kansu daga wani hari, ganin cewa shi wannan iko ne na gwamnatin tarayya. Hikimar da ita ce irin hikimar da addinin musulunci ya koyar, inda wani ɓangare ya ce musulmi tamkar gini ne, wani yana tallafar wani. Wato dai duk inda aka taba musulmi guda, tamkar an taba daukacin musulmi ne. Har ma ta addinin ya ce wanda ya raya musulmi guda ɗaya tak, tamkar ya raya duk musulmi ne, wanda kuwa ya kashe musulmi guda, tamkar ya kashe duk musulmi ne. Domin haka dunkulewar al'umma a wajen musulmi shine su kare martaba da mutunci da jini ko da na musulmi guda ne aka zubda. Kaya ta zamantakewar da ke tsakanin musulmi da sauran mabiya addini, ana kaito Sayyidina Ali na cewa duk wani mutum dan uwa ne ko dai a cikin addini ko kuma a cikin mutuntakar dan adam. Kuma ma dai da irin wannan kalamai ne musulmi suka gina rayuwa da zama wuri guda da sauran mabiya addini, ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa umartar musulmi su nemi kariya a wurin mabiya addinin Kirista a farkon al'amari. To gazawar jama'ar wannan yanki na arewa wajen iya ganewa buƙatar dunkulewa waje guda da dauni wajen tunkarar al'amura da murya guda da rashin wadataccen kishin al'ummar da rashin katabus wajen kakkaɓe ɓata gari shine babban ƙalubale da a yanzu ya kawo yaduwar matsalolin tsaro a wannan yanki. A kullum ɗaiɗaitar jama'a da ɓangare wasu da kafa ƙungiyoyi barkatai da maganganun rabuwar kai da ke haddasa gaba da ganin laifin juna da rauni wajen tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da yawan neman nuna bambanci na yare ko ƙabila ko jinsi ko addini ko kaɗan ba su da wani alfanu a cikin al'umma face dai biyan buƙatar 'yan ƙalila. Amma illolin da irin wannan matsaloli ke haifarwa suna da tarin yawan da ƙarshen su shine rugujewar al'umma gaba ɗaya. Ku duba da yadda a yanzu hatta zamantakewa ta iyali ke neman zamewa matsala, inda ake ƙara samun rarrabewar zuri'a ko dai bisa dalilin rabon gado ko shaidanan matan aure ko gabar neman aure ko dai neman shugabanci ko sarauta a cikin zuri'a. Da kuwa tunda yan uwa na jini suka gaza dunkulewa waje guda, ta yaya ne za a iya samun makotaka ta gari ko zamantakewar unguwa a dunkule ko haɗuwar kan jama'ar gari? Bambancin fahimtar karatun addini ta jawo matsaloli marasa iyaka a cikin zaman doya da manja tsakanin malamai. Hakan ta sanya kowa ya ja mabiyansa, ya ba da masallacinsa, yana wasa kansa, yana kuma kushe wanda baya irin fahimtarsa. Ta yadda yanzu Haka yawan masallatai kullum karuwa suke yi, amma kullum fa'idar yin sallar ƙara gushewa take yi. Wato dai kasantuwar masallaci wurin yin sallah wadda aka ce tana hana alfasha da munkari, karuwar masallatai ba sa tafiya da raguwar alfasha da munkari a cikin al'umma. Ko kuma wace irin fa'ida ne muka samu a kirkirwa jihohi? Shin sun tallafa wajen haɗa kanmu ne ko kuwa sun ƙara raba kanmu ne? Shin zumuncinmu muna haɗa a matsayin lardin arewa raguwa yayi ne ko kuwa ƙaruwa yayi da aka daddatsa mu a matsayin jihohi? Shin jihohi da aka yi sun amsa sunansu na jihohi da ke yada ƙaunar juna da yarda da juna da aiki domin ci gaban juna, ko kuwa su kansu jihohin sun haifar da gaba ne da ƙarin rabuwar kai? Dole ne fa mu fahimci kanmu a matsayin al'umma, don kulewar mu da fahimtar junanmu da soyayyar juna ba tare da la'akari da bambancin yare ko kabila ko addini ko jiha ba, su ne matakin farko na samun nasara kan duk wani ta'addanci da zai iya tunkarar mu. Babu wani makami ko dabarun yaƙi da za su iya fidda mu daga cikin bala'in da muka fada idan ya kasance zukatan mu a rarraba suke. Wani yana jin haushin wani, gaba tana yaɗuwa tsakaninmu. Mu sani fa ba wai wani bako ne muke yaƙi da shi ba, mutanen da ke cikin mu ne, waɗanda suka san mu muka san su, suka fahimce mu muke mu'amala da su. Jikinsu yana tare da mu, amma zukatansu ba sa tare da mu. Rabuwa da lamarinsu da rashin jin tausayinsu da tashin da suka yi a cikin rashin kulawa da tarbiyyar zuci shine sanya muke girbar irin abubuwan da muka shuka wa al'ummar mu. Idan har mun ce suna yi ne domin neman kuɗi, to me za su yi da kuɗin? Me yasa suka rasa kuɗin sai sun bi mummunar hanya? Duk da cewa akwai masu kuɗi a cikin mu, akwai tsarin zakka, akwai taimakekeniya. Da dai a ce zama muke tamkar dunkulalliyar al'umma, ai da ko kukansu zai iya zama kukanmu, damuwarsu za ta iya zama damuwarmu. Tun kafin su tafasa su ƙone, za mu iya yayyafa musu ruwa da har za su iya zamewa masu amfani a cikinmu. Malam Aliyu Shehu Limawa ya ce duka irin waɗannan kalamai sun fita a cikin wasiyoyin magabata, kuma gaza riƙewa irin waɗannan nasihohi su ne suka jefa al'umma a halin masifa da ɗimuwa.
Kuma wannan mun bi ne idan muka koma wata faɗa ta Shehu Usman Dan Fodiyo da ya ce al'umma za ta iya tsintar kanta a cikin barazana, al'umma za ta iya rushewa duk lokacin da shugabanni suka ɗauko mutanen da ya kamata su zama nesa da su suka sasa kusa da su, sannan kuma mutanen da ya kamata zama kusa da su aka tura su nesa. Wannan shine abin da yake faruwa. Sannan kuma akwai wani filosofa da yake cewa ai abin da ake nufi da taɓar hankali shine ka yi abu yanzu ya baka abu kaza, ka sake yi ya baka wannan abin, ka sake yi ya baka wannan abin, kuma ka ci gaba da yi tunanin wakan za ka samu wata ansa ta daban, ko kuma zai baka wannan abu daban ba abin da ya kai sau 10 ya baka ba. Shine abin da suke nufi da insanity. Da turanci suke cewa the definition of insanity is doing one thing again and again and expecting different result. Shine philosopher abin da yake fassara kan cewa wannan shi ake nufi da taɓuwar hankali. So in ka duba sai ga a gaskiyance kamar a arewa mun samu taɓuwar hankali. Me yasa kullun a cikin masifa muke, ma tunani muke gobe idan muka zai za mu samu sauƙi, goben kuma sai mu samu masifar tafi da jiya. Tunaninmu kuma shine jibi idan mu za mu samu sauƙi, jibin tana zuwa sai mu samu masifar tafi ta shekaran jiya. Kuma haka muke tafiya kullun, daɗa abin daɗa mamaye meke, daɗa mamaye meke, daɗa mamaye meke, amma ba ma tunanin ta ina a ita shiga rogo. Misali, yanzu nan kwanan nan aka yi rigima ta a kawo ƙarshen rundunar 'yan sandan da suke kawowa 'yan fashi da makami akan titunan Najeriya, NSAS. Har kuma da abin ya zo ya zama ta'addanci, gwamnati ta gano su waye ma suka taimaka da abinci da kuɗi da ruwan sha da leman da aka dinga baiwa mutane a lokacin da aka yi wannan zanga-zangar, har aka rufe akawun ɗinsu. Amma shekara 11 ko shekara 12 arewa take cikin bala'i, aka fara abin da kashe gidajen 'yan da kashe gurare, a ji a rusa police station, a rushe makaranta, ake ganin abin kamar shirme ne. Yau kuma mun waye gari ya zagaye arewa gaba ɗaya, babu sauƙi sai wa ikon Allah. Amma an yi magana, yaya aka yi aka kasa ganowa? Ni abin da yake ban ciwo shine yanzu an gane waɗanda suka tallafawa da INSAS, amma an kasa ganewa wanda suke tallafa an yaƙi da ta da ƙyar baya a arewa maso gabar kai. Ta ina suke samun kuɗi? Ta ina suke samun makamai? Ta ina suke samun abinci? Ta ina suke samun magani? Ta ina suke samun ƙwararru wanda suke training ɗinsu ne yadda za a yi abin? To a kasa gano wannan shekara 12.
Wannan ɗimuwar da muka shuka a tsakaninmu muka kuma rasa masu gwaba da tsawatarwa, wasu da za su iya nuna yatsa su dakatar da wani mai neman kaucewa daga hanya, ita ce ta mai shaida rayukan al'ummar mu kamar karmami, domin yayin da kowa yake ta kansa, ƙungiyoyi suke tunanin mabiyansu, kabilanci da rabe-raben yare suka zama mataki na taimakekeniya, to kuwa lalle bango ya riga ya tsage, kuma dole ne kadangare ya samu wurin shiga. Ita fa kariya tana farawa ne daga samun bayanan sirri, kuma matakin farko shine yadda muka yi wa juna ƙawanya da garuruwa da unguwanni, ta yadda babu wani mahaluki da zai iya ratsa gari zuwa wani gari ba tare da an samu labarin giftawarsa ba kafin ya karasa. Da dai a ce mun yarda da matsalar kowa ta kowa ce, to ai kuwa ko da ayarin fatake ne suka gifta za a iya sanar da wucewarsu zuwa gari na gaba kafin su karasa can, domin dai a tanadi isassu. Wannan irin wasarere da muka yi da junanmu shine sanya jama'ar arewa suka saki juna, aka bar kowace jiha Da irin wannan matsala ta ritsa da ita ta nemar wa kanta mafita, inda malamin nan da ke nazari akan al'amuran yau da kullum, Malam Ali Shehu Limawa, ya ce jihohin Arewa fa sun gaza.
Duk shi kenan yanzu an zauna kenan gaba ɗaya arewa ba mu da amfani. Kwanan sultanin yake, sarkin musulmi yake cewa arewa yanzu ita ce yankin da yafi ko ina rashin kwanciyar hankali a Najeriya. Ita ce yankin da baka isa kai bacci da idan ka bi Arafa ba. Amma duk an rasa wanda zai fito ya ce jama'a mu taru mu zo mu fitar da matsalar nan. Idan kuma matsalar an riga ta riga ta ce muna ganin ba ta da magani, duk mu taru mu istighfari mu koma ga Allah, mu yadda kan cewa Allah ne yake jarraba mu saboda wani zunubi da muka aikata, mu roki Allah mu istighfar, Allah ka yafi mana, Allah ka fitar mu daga cikin wannan halin. Amma duk an rasa yadda za a yi. Yanzu misali Zulum ya sa an yi addu'a sau biyu, ya sa an yi azumi sau biyu. Akwai wata jihar da aka sake a ce aka yi azumi. Yanzu gwamnan Katsina ya taba cewa azumi Allah ya fitar da mutanen Katsina daga cikin wannan bala'in. Ya taba cewa jama'ar Katsina mu tahi misala da dare Allah ya fitar da mu daga cikin wannan bala'in. Da Kano da Jigawa da muke ganin mun tsira, wanda irin yunkuri mu yan Jigawa yan Kano suka yi dan kan cewa wannan bala'in Allah ya kawo ƙarshen sa. A Sokoto akwai, a Zamfara ana yi, a Kebbi ana yi, a Taraba ana yi, a Benue ana yi, a Plateau ana yi, Adamawa, Yobe, Borno, duk ba mu tsira ba. Kuma muna kallo mun yi shiru, muna ganin mun ci bilis, ko kuma muna ganin tunda mu mun hau tudun mun tsira kowa ma ya lalace ko kuma kowa ma ya mutu. To yanzu ga a Jigawa kidnapping ake yi. A Jigawa kana zo an zo an ƙananan yara ne suke yi kidnapping a karamar hukumar Dutse a Galamawa, ƙananan yara yan shekara 10, wani ma bai gama sakandare ba a cikin su. To kaga kenan me ya kawo blue film da suke fina-finan da suke kallo, kuma suna jin labarin yadda ake yi, suna ganin ba ɗauki mataki akan kowa ba, ba kuma a iya kamowa, amma Allah ya kawo su aka kama su. Ba ma tunanin kan cewa akwai wasu masu irin wannan tunanin. Wannan abun fa da ake kallon sa kamar galala, yanzu fa hatta kai ya zama babbar magana a majalisar tarayya, tunda a wata 9 an ina bibiya an yi magana akan tsaro, akan insecurity a arewacin Najeriya har sau 200 a wata 9. Duk wanda ya bi National Assembly ya san da House of Representatives, Senate an yi wannan magana. In dai ka bi a wata 9 an yi wannan magana 200 times. Kaga kenan kuwa ya zama masifar da ta zama ta tashi hankalin kowa. Yau dan majalisar Katsina ne yankin Daura yake cewa gwamnatin tarayya ta gaza, gwamnatin tarayya ta kasa yi wa mutane alƙawarin da ta kasa cika alƙawarin da ta ɗauka mutane. Da ai ba a isa a faɗa ba, in ka faɗa ganin baiwa abin ake wata ma'ana, sai a mai da shi jam'iyya ko a mai da shi yanki ko a mai da shi addini ko a mai da shi siyasa. Yanzu kuma ta zama na kowa ya yadda akwai matsala. To tunda mun yadda akwai matsala, me yasa ba za mu yi nazarin kuma ina za a samu mafita ba? Wannan shine abin da ya kamata. Mun yadda yanzu arewa tana cikin bala'i, kowa, babu kirista, babu musulmi, babu haushe, babu kabila, ko duk dan arewa, ba mai kuɗi ba talaka, kowa ya yadda, ba dan boko ba jahili, ko kuma ba mai ilimi ba jahili, kowa ya yadda a arewa akwai matsala. Tunda mai matsalar, me matsalar? Rashin tsaro. Kowa bai da kwanciyar hankali. In kana da kuɗi baka tsira ba, in kai talaka ne ma baka tsira ba, in ka fita ne ma baka san inda zai ɗauka ta kasance ba, kana kwance a gidanka baka da kwanciyar hankali, baka san abin da ya same ka cikin awa ɗaya ba.
Irin wannan rayuwa ta ɗarɗar da ta dabaibaye al'ummar wannan yanki ga alamu ta kullewa kowa kai, ta yadda masu fahimta suka zubar da fahimtar su, masu mulki suke jin tsoron tunkarar matsalar, malamai da sukan yi alkunuti su ma sun yi shiru, kowa ya zama namiji yana jiran wani ɗauki daga sama. Kai akwai alamu ma dai jama'a suna jiran lokacin da tasu annobar za ta faɗo musu ne, domin rashin kulawa da rashin wani hoɓɓasa daga waɗanda suke tsammanin sun tsira wata alama ce da ke nuna saddakarwa ko kuma mika wuya ga irin halin da ake ciki. Aliyu Shehu Limawa ya ce dole ne masana da masu ruwa da tsaki su haɗa ƙarfi wuri guda domin neman yadda za a yayyafawa wutar ruwa.
To tun da muka faɗa cikin wannan masifar, ya kamata mu zo manyanmu da malamai da sarakuna, shugabanninmu na siyasa, 'yan boko, masana harkokin tsaro, mu taru mu yi a yi abin da ake kira brainstorming ko kuma taron ƙarawa juna sani, yaya za a yi arewa ta fita daga cikin wannan bala'in da tsinci kanta a yau. Sannan kuma mu daina mai da abin yanki ko kabilanci. Duk wanda ya fito ya faɗi gaskiya, mu ɗauki gaskiyar mu amfani da ita. Mu daina zagin junanmu, mu yadda kan cewa masifar ta mu ce gaba ɗaya, kuma ba wanda ya tsira wallahi. Amma kallon kan cewa wai idan mutum ya faɗa cewa ai ya ci mutuncin arewa, ya wulaƙanta arewa, bayan arewa tana cikin wulaƙanta, tana cikin cin mutuncin namu already. Kawai idan ya faɗa ai sanar da tayar da mu yake yi. Yanzu sultan da ya faɗa cin mutuncin arewa yi, banda shi yanzu akwai wani mutum da ya isa arewa fito ya faɗa wannan magana ya kwan lafiya? Babu. Ko a tsoro yake yi. Kenan sai mun mutu gaba ɗayan mu sannan za a faɗi gaskiya. Ya kamata mu jingina siyasa, mu jingina kabilanci, mu jingina yanki, mu yadda kan cewa wannan masifar ta arewa ce gaba ɗaya, kuma wallahi ba ta ƙyale kowa ba. Dan babu mai kuɗi ba talaka, babu shugaba ba mabi, babu jahili ba mai ilimi, kowa ta haddace. Dama kuma masifa ta sauka al'umma ciki haka take ko da wanda yake mumini da kuma mai alfasha kuma mai biyayya ga Ubangiji, in masifa ta sauka a guri haka take hada kowa. Idan nazala bala'a fi makanin ya umma dalin wasalan, ba haka ne ko? Idan masifa ta sauka a guri haka take haɗewa kowa da kowa, ba ta barin illawa ne. Tunda ko ba ta barin illawa ne, babu babba babu yaro. Ya kamata shugabannin mu su gane kan cewa idan fa arewa ta kare ba fa su da wani guri, ba su da wani guri. Kuma wannan masifar ta samu ne daman can misali saboda rashin tausayin da muke wa junanmu.
Kowa in ya samu gidansa kawai yake tunani. In ka mutu yanzu kana da 'ya'ya ko na mutu na da 'ya'ya, ba lalle ne malam Babangida a samu wanda ya ɗauki nauyin 'ya'yanmu ba. Duk irin gudunmuwar da muka bar al'umma. Yanzu shekaran jiya a jami'ar Jos aka biki na tunawa da Dan Maraya da kuma irin gudunmuwar da ya bayar. Wallahi da na ji abin sai na ji abin kamar almara. Adamu Dan Maraya marayu ya ɗauka yake tarbiyyar sa a gidansu, har jami'a ya tura su. Ai in an ce Dan Maraya zai irin wannan ba za a yadda ba, saboda ba mai kuɗi ba ne, ba dan siyasa ba ne, ba shugaba ba ne, ba basaraki ba ne, ba malami ba ne ba. Haka ne mawaƙi ne wanda kuma abin da yake tafiya neman abinci kuma kowa san ba mai arziki ba ne shi. Amma yanzu kansila nawa ne ko kuma yan majalisar jiha nawa ne suke ɗaukan nauyin marayu a karamar hukumar su? Sojoji general general da muke da su nawa ne suke cewa a garin su idan yan marayu sun mutu mutum 10 mutum 5 a kawo mana su mu ci da su mu sha da su mu musu tufa mu tura su makaranta? Da a sarakunan mutum nawa ne suke ɗaukan nauyin wannan abubuwan? Tsakani da Allah, malaman mu yan boko mu da suke koyarwa a jami'ar da manyan ma'aikatu, manyan manyan bankuna, manyan manyan yan kasuwa, mutum nawa ne suka gidauniya a Jigawa ko a Kano ko a Katsina domin a kula da rayuwar marayu? Ko kuma waɗanda ake ganin za su fanɗare, ya za a yi mu dawo da su zama mutanen kirki? A tattara yara irin waɗannan da saboda rashin galihu a ɗora su akan tarbiyya, waye zai iya yin wannan? Kowa amma ya iya ɗau ɗansa ya kai shi China, ya kai shi Malaysia, ya kai shi India, ya kai shi Egypt, ya kai shi America, ya kai shi Canada, ya kai shi Ingila ya je yi karatu. Kuma karatu mai tsada, amma za ka iya kashe ɗanka naira miliyan 20 a shekara a jami'a a waje, amma ba za ka iya kashewa ɗan makocinka naira 2,000 je makaranta ba. Kaga kuwa mun gina rayuwarmu akan ƙarya, akan tubalin toka, akan keken ɓera muka ɗora rayuwarmu, saboda muna kishin iyakanmu ne, ba ma kishin ƴaƴan makotanmu. Kuma in ban manta ba, ai Awwalu ya taɓa faɗan magana wannan akan arewa, yake cewa wa'yancan yaran da kuke kin tallafawa su karatu su ne za su zama masifa ga ƴaƴanku. Yau a ina muka waye gari muka koma? Duk waɗanda suke cikin irin wa'yannan ƙayar baya ta da ƙayar bayan da ta'addancin, ai jahilai ne wanda babu arabu babu boko. Ya aka wani kuma ya tsallako daga wani gurin. Duk yanzu mun yadda duk ɗan Najeriya mafi yawanci 'yan arewa mun yadda akwai sa hannun wasu magurara, akwai wasu sa hannun ƙasashen masu ƙarfi, amma ta yaya aka bari suka shigo suka zo suka kama 'ya'yanmu? Sun yi amfani da jahilcin su kuma suka gwada musu rayuwar da suka zo saboda an ga muna da san addini, ai da addini aka koya musu. Amma a ina aka ce a addinin musulunci ka dinga kashe mutane zaka shiga aljanna? Haka kawai babu. Amma kaga akan haka aka ginu. Amma kuma idan ka koma yankin Katsina kuma yankin Sokoto, ai ba wannan ba ne. Kawai zaka zo gari ne fa gaba ɗaya ka kashe mutanen gari, kai faɗe da matansu da 'ya'yansu, kai gaba. Duk inda aka ce ana zubar da jini ba kakkautawa, ai bala'i yana sauka a wannan gurin. Kuma wannan abin da yake samun mu ke same mu kenan a yau arewacin Najeriya.
To duka dai maganganun da ake yi manuniya suke badawa ba wai su ne za su iya magance irin halin da muka tsinci kanmu a ciki ba, domin tun daga lokacin da aka rawaito labarin irin kisan gilla da aka yi a Zabarmari, mutanen wannan yanki suka shiga halin rubuce-rubuce a dandalin zumunta na Facebook, masu yi a jaridu masu na yi, duk da cewa shi rubutun yana da amfani wajen nuna alhini da wayar da kan jama'a kan irin halin da ake ciki, amma fa matsayin da arewa take kai a wannan lokaci ya fi gaban zance ko rubutu. Kamata ya yi fa a ce a halin yanzu an dakatar da duk wani motsi ko hidima ko ayyukan gwamnati, a kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin ɗaukacin gwamnatocin jihohin arewa gaba ɗaya har sai an samu maslaha akan wannan matsala da ta addaba al'umma. Ganin yadda abin yake bazuwa kuma ganin yadda wutar ta ci ta cinyewa, maganar fatar baki ko rubutu da tsinin alƙalami ba zai iya warware wannan matsala ba. Dole ne mu hidimtu akan lamarin, mu kuma ba wa duk wani da ke da damar shiga cikin lamarin domin gyara duk wata irin dama da tallafi da zai iya kawo ƙarshen wannan balahira. Kamata ya yi a yi wani asusu da zai haɗa aljifan duka jihohin arewa, kazalika da tallafin masu hannu da shuni, domin dai ganin an dukufa wajen gano musabbabin irin waɗannan matsaloli tun daga tushe. Idan na yin dokoki ne, sojohin na arewa su kafa dokoki da su samu goyon baya da tallafawar sarakunanmu wajen kafa su da kuma yiwuwar sanya ido a kansu. A cikin wani asusu ba wai kawai yaki za a yi da masu tada kayar baya ba, face dai za a tunkari matsalar sakwarkwacewar tsaron ne tun daga rashin ayyukan matasa, kuma sanya dabaru na sanya ido a dazuka da makoyar irin waɗancan mutane. Kazalika dole ne a kafa kwamitoci na neman sulhu da haɗin kai tsakanin al'umma a duk matakai na zamantakewa, a kuma kafa hanyoyin tuntuɓa na shugabanci da kula al'umma da jin koke-koken jama'a game da bullo da hanyoyin rage raɗaɗin talauci a cikin jama'a. Domin dukkanin wani hoɓasa da za a yi wajen amfani da sojoji ko makami ko ɗan ƙato da gora, haƙar mu ba za ta cimma ruwa ba matuƙar dai ba mu iya ganowa hanyoyin tafiya tare mu tsira tare ba. Zai zamto tamkar foloko ne hadarin kaka ko kuma rufe ƙofa da ɓarawo idan dai har za mu rinka tsammanin kaiwa na waje hari ba tare da mun gyara gidajenmu ba. Masu ba da bayanai ga 'yan ta'addar nan fa ba wai suna wani wuri ne a ɓoye ba, da su muke kwana muke tashi, da su muke zantuka, kamar yadda muka bayyana jikinsu ne yake tare da mu, amma zukatansu suna wasu gurabe.
Wannan abin ya je matsayin la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Sai dai Allah ya kawo mana ɗauki. Idan kuma mu ne muka yi, Ubangiji Allah ya ganar da mu kuskuren da muka yi wa Ubangiji, laifin da muka yi wa Ubangiji ya yafe mana mu fita daga cikin wannan masifa. Amma masifar ta kai intaha. Yanzu fa kaga in ka kwanta baka nemi abinci ba, yunwa ta kashe ka. Ka fita neman abincin kuma an kashe ka a gona, yankan rago fa a ɗauki kanka a dora a gadon bayan ka, sai an daure wa mutum hannunsa ta bayansa fa a kashe shi, a yanka shi. Mutum kisa irin na dabba, musulmi dan uwanka ya kashe ka da tunanin kan cewa kuma shi yayi jihadi. Akwai matsala cikin wannan al'amarin. Sannan kuma musulmi ne yan uwanka za su shigo gari da mashin kamar 100, kowanne mutum mashin ya goyo mutum uku uku, su zo garin gaba ɗaya su ƙona garin.
Kuma sai sun yi lalata da matan mutane da 'ya'yansu mata. Ai wannan abin ya zama cin mutunci. Har a cikin watan azumi an yi wannan abin ba a Najeriya, a yankin Katsina, a yankin Zamfara, a yankin Sokoto. Dan Allah dan Allah, ina hankalin mai tafi? Kuma ba wanda zai iya fitowa ya ce wannan masifa ta masifa, shugaban kasa ka kawo ɗauki. Har a jihar da take jihar shugaban kasa ana yin wannan abin, to wacce jihar ce kuma ta tsira? Har a jihar da shugaban kasa ya fito wasu ba su yi ba abinci za su ci ba, to ina waye tsira? Kaga ai nan za a iya cewa misali zai fi samun kyakkyawan tsaro. To jihar da shugaban ƙasar ya fito a nan ake yi, akwai talakawan da yanzu ba su yi noma ba. Dan Allah, ba a mai da tattalin arzikin arewa baya ba? Tunda baka da abin da zaka ci, me zaka yi? Noman nan kuma idan kai lokacin da kake yin noman, zaka nemo mai kwadago ya taya ka, zaka je ka sai taki, mai sai taki ya samu riba a jikinka, zaka je ka so maganin feshi, mai sai maganin feshi ya samu riba a jikinka, zaka so kayan aiki, kuɗi ya zagaya. In ka noma kuma ka noma abin da ya fi ƙarfin abin da aka ci, sai ka kawo da shi ka kasuwa, tattalin arzikin mai motsa ba. Amma yanzu tattalin arzikin arewa ba karya ba. Ni shi yasa nace akwai conspiracy a cikin wannan abu. So ake a rusa arewan, kuma arewa ta rushe. Tunda yanzu abinci dai ya fi ƙarfin dan arewa. Yanzu fa kaka ce, yanzu ake girbar amfanin gona, amma yanzu akwai mutumin da bai isa ci abinci a gidansa bisa uku ba. To ina kuma muka dusa? Ka ƙarshen rayin tsaro kenan. Yunwa kana zaune ta kashe ka a ƙofar gida, tunda baka isa ka fita ka noma ba, baka isa ka fita ka nemo ba, baka noma ba, ba za ka iya fita ka nemo ba. To me za ka ci ka da iyalanka? Daman kuma in aka ki hawan irin wannan abun ne zai same mu. To kuma ya same mu, abin da ake planning ya same mu ne tun dadewa, kuma ba a yanzu a cikin a hankali a hankali a hankali a hankali aka yadda aka zo aka ritsa mu. Yanzu ana yin wani a Lagos, ana yin wani a Port Harcourt, ana yin wani a Imo, ana yin wani a Osun. Ba san me ake yi ba. Bacci suke idan su a rufe, sai ka fito ƙofar gidanka kwanta kai bacci, ba abin da ya same ka. Mu fa ka isa ko a wanda kungumin kauke yanzu baka isa ka fito ba, ka da walwala. In ka kuɗin ka fita, in an gana ma a tare ka a koro ka ce koma gidanku.
Me zai ne mu yi kawance irin na yankin kudu maso yamma, mu tare mu yafi junanmu domin mu gudu tare mu tsira tare. Wannan fa ita ce mafita guda ɗaya tilo, inda muddin muka tafi akan yadda muka saba, muka ci gaba da bawa wawayen cikin mu dama suna samar da gibi a tsakaninmu, da lamura za su ƙara ci gaba da ta'azzara. Tun yanzu ya kamata a matakan ƙauyuka da birane da unguwanni a samar da hanyoyin tara kuɗaɗe domin magance matsalolin masu ƙaramin ƙarfi na waɗannan wurare. Kuma hakan ya kasance mana tamkar sadaka domin yin adoyin kariya da neman sauƙi daga mahallicinmu. Mu gina hanyoyin samar da bayanai da yadda za a rinka yada bayanai domin neman ɗauki idan harkan ta taso. Mu sani fa ta ya Allah kiwo, masu magana suka ce ya fi Allah.
Ko yalla ya jama'a kuna lura kuwa, yau gashi al'adam an juya ta, manyan abubuwa masu kyau da muke da su tun zamanin da yanzu an lalata. Tun zamanin da nasara sadda ya bayyana, sha'aninmu al'adarmu sun juya ta. Yau kaga ga dangi da dangi ba sani, ba su san tsakani masu na da zumunta. ‘Ya'ya na yayye ko zuwa ƙanne a yau, sha'aninsu sai kaga yanzu an bambanta. Wasu gasuwa da ƙani ka gansu gida guda, amma zumunci sun bi sun lalata. Amma haƙiƙa sai mu gode mutan jiya, su zamaninsu suna kula da zumunta. Ba su san su ce ga wane shi ne ɗansu ba, sun ɗauki ‘yan danginsu sun daidaita. In ‘yarsu ta yaji a da a gidan miji, tun kan aje bi kwanta sun maida ta. Ba sa gudun ka ganin a ce marashin kuɗi, a wajen irin wannan su kan fi zumunta. Wani ma a kowace shekara in an fito, ya ɗaura sirdi za shi sada zumunta. Ya ɗaura kaya, dukiya da abinci har tamkar ka ce maka za ya je ɗakinta. Amma idan ka tambaye shi a nan wajen, zai ce da kai ai za ni gun innata. Ka san tana aure a can ƙauye kaza, shi ne nake nema in je duba ta. Kuma in na je can zan biyo ƙauye kaza, domin a ƙauyen nan akwai ƙanwata. An ce ubanta da nawa sadda suke da rai, ba sa rabo sai dogari an kwanta. Ko da halin yaran su da ya zan daban, ba masu shashanci da haukan wauta, ba masu talla cikinsu ko yawon gari, aikinsu kullum sai zuwa makaranta.
Da jama'a duka duka da wani maka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Amma don wadda ta haɗa mana sauti Saddiqat Umar Mai Malari. A gida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Haska gidan kowa, fitila za ta leƙa Ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM